Lafiya, ina za ka?
Kin ga tun jiya yake ta ce min wai zai bar gidan nan, zai bar garin nan, ban san inda zai tafi ba.
Ina za ka je?
Wallahi Hajiya, ba irin yadda ban yi ba in kai zuciyata nesa, ba don komai ba, domin kan na ɗau kayan wani. Zuciyata ta fara ƙiyasta min kai ɗauki man. Har na je na yanka makulli zan saci motar wani ƙwara. Zan ɗaukan masa, sai na ga ya kamata maimakon a ce a garin nan an min ihu a tire, na ce bari in bar garin nan in tafi in je in nemi arziki. Ba zan iya zama ba.
To yanzu duk faɗin garin nan ka rasa inda za ka je a ɗauke ka aiki sai ka bar garin nan? Ka bar ni ka bar matarka?
Hajiya, a garin nan zaka samu aikin yi? Tun da aka zo wata mota ta ƙwace ta daki wani mai fetur, ta tsallaka gurin wani mai harawa, ta dangali wani mai walda, aka yi mutuwa ala tsine a cikin garin nan. Gwamnati ta shiga rediyo har da Allah ya tsine. Gwamnati tana tsinuwa akan masu kashe-kashe in je. Don haka ki ƙyale ni kawai in tafi.
To yanzu ina kake tunanin zaka tafi kenan ka bar mu a gidan nan?
Daga nan Olorin zan yi in tafi Ogere, daga nan in tafi Fatakwal, daga nan in tafi Wari, daga nan in wuce Asaba.
Karuwanci za ka je ka yi?
In Hajiya, kar mi haka da ke Hajiya. Ni dai albarkar ki nake nema, in dai kin sa min albarka to duk garin nan in za su tare su tsine min ba wani abu.
Dai na gaya ma, ni ba na son wannan tafiya kwata-kwata.
Hajiya, ni zan koma.
Ɗan Asabe, kar ka yi tafiyan nan.
Dan Allah. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki mun aikin gafara.
Ko jefe ka suka yi ne?
Wai ina za ka je?
Tafiya kike kina ta tare ni. Ga wanda ya kamata ta hana ni ba ta hana ba, sai ke karan kaɗa miya.
To sai ka zo ka wuce mu gani.
To yanzu shekaran jiya nan ca kika Allah wadan talauci. Wannan abin ya mun ciwo. Wannan abin ya mun ciwo. Wai ca ta Allah wadan talauci.
Ɗan Asabe. Ɗan Asabe. Na ce ma kakkai tafiyan nan ko? Malam kin ga ba ya haƙuri, bishi bishi.
Wallahi sai na bi.
Bishi.
Gudu da ba kuɓuta ashi, ashi, gudu da ba tsira ashi, ashi, gudu da kwai halaka ashi, ashi, gudu da ba nasara ashi, ashi, gara na iya kwanciya da shi.